'Yan uwa, muna cikin ilimin fito, yau dai in Allah ya yarda za mu ɗora a kan ilimi na fito, bayani na gaba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara samuwar tarkibin jikin ɗan adam bisa wani irin tsari na ban mamaki da gwaninta da ban al'ajabi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya samuwar jikin gangar ɗan adam ta kasance bisa aukuwar wata kaifiya ta ɗabi'a mai tarkibi guda bakwai. Wato abin nan da ake cewa a turance seven natural factors kenan fa. Kar ku tara wannan al'amari kuwa abubuwa ne guda bakwai: gurguje, gauraye, sirkami, gaɓoɓi, ruhi, ƙarfi da kuma aiki. Kar ku manta kuna tare da Dr. Muhammad daga Kano, Najeriya. Waɗannan abubuwa guda uku kaifiyantayensu shi ne ya haɗu ya samar da gangar jikin ɗan adam kuke ganin ta kamar yadda take da irin halayenta da irin ayyukanta. Bari mu shashshafa bayanai a kansu a gurguje tunda ba dai shi ne karatun namu na yau ba. Gurguje shi ne tubalin asali na samuwar halittar gangar jikin ɗan adam. Ana ce masa atom kenan, a Larabci ana ce masa zarra. Iri huɗu ne, akwai gurgujen wuta mai halin zafi shi ne nari, gurgujen iska mai halin sanyi hawa'i, gurgujen ruwa mai halin lema, akwai kuma gurgujen ƙasa turabi mai halin bushi kenan ko busantaka. Waɗannan ɗabi'o'i guda huɗu, nari, turabi, hawa'i, ma'i, su ne suke haɗuwa su yi kaifaitaye irin na ɗabi'a su samar da wani abu da ake ce masa gauraye. Shi kuma wannan gauraye shi ne a Larabce ake kiransa mizaj, Turawa sukan ce masa mixture. To shi wannan gauraye ɗin shi ne rukuni huɗu na asali kamar gaurayen wuta wanda yake da ɗabi'ar zafi da bushi, sai gaurayen iska mai ɗabi'ar zafi da lema, sai gaurayen ruwa mai ɗabi'ar sanyi da lema, sai gaurayen ƙasa mai ɗabi'ar sanyi da bushi na ƙasa kenan fa. Waɗannan abubuwa da suka haɗu a gauraye su ne suke yin kaifantaye irin na ɗabi'a su samar da ɓaraguzai. Ɓaraguzai Larabawa suna kiransu unsur, suna kiransu element, su ne ɓaraguzan fa. Su element ɗin nan a cikinsu akwai iyaye, iyaye su ne suka haifi dukkan sauran ɓurguje. In muka ce ɓurguje muna nufin ƙwayoyin halitta shi ne ɓurguje wanda Turawa suke cewa element, Larabawa suke cewa unsur kamar inda muka faɗa a baya. To waɗannan iyaye ɗin asali guda 20 ne, suna nan a kan teburin ɗabi'a, wato teburin ɓaraguzai wanda ake karantawa. Na tabbata ‘'yan uwa malamai sun san me nake nufi. Ƙwarai da gaske za su gaje, za su fahimci wannan bayani. Su waɗannan iyaye guda 20 su ne a Turance suke cewa first 20 element. To waɗannan su ne ɓaraguzai. Su ne suke yin amaguwa su kamfantaye irin na ɗabi'a su samar da salasalai. Su kuma salasalai su je suke amaguwa su yi kaifantaye su samar da gaɓoɓi. Kamar yadda za mu zo nan gaba in Allah ya yarda. To wannan fa shi ne abu na biyu, gurguje da kuma gauraye, ku kiyaye. Sai kuma abu na uku, sirkami. Sirkami Turawa suna kiransa homo, akwai hormones, akwai hormone, akwai kuma mai O kenan, akwai kuma humus mai U, yawwa HUMORS, humus da kuma hormone. Wannan na farko mai HU shi ne ake nufi sirkami, ma'ana hormonat, sinadarai na jiki kenan fa.
To shi wannan sirkami ɗin Larabawa suna kiransa cult. Saboda haka wannan shi ne danshin asali na jiki, danshin jiki fa kenan na ɗabi'a. An raba shi gida biyu. Akwai danshin asali wanda shi ne ruwa guda huɗu, akwai kuma danshin cimaka wanda shi ne sirkami guda huɗu, wanda ake kira sirkamin jini, sirkamin majina, sirkamin jan kumallo, sirkamin kuma baƙin kumallo. Bayanai a kansu dalla-dalla yana nan zuwa in Allah ya yarda, kar ku damu, ku dinga bibiyan mu ‘yan uwa. Abu na huɗu shi ne gaɓoɓi. Turawa suna kiransu organs, Larabawa suna kiransu urwi. Waɗannan gaɓoɓi su ne suke haɗuwa su hauhawa su samar da gangan jiki, wanda shi ne muhallin fito da muka ɗora bayani a kansa da za mu yi nan gaba. Su kuma waɗannan gaɓoɓi da farko an kasa su gida huɗu kamar haka. Akwai masu mulki a gaɓoɓin fa kenan, da masu hidima, da turakun jiki, da kuma kayan alatu na jiki. Ka ji fa ikon Allah. Gaɓoɓi masu mulki guda uku ne, su ne zuciya, ƙwaƙwalwa da kuma hanta. Ita masarautar zuciya, wato ita kanta zuciyar kenan, jami'a mai zaman kanta kenan, tana nan a ƙirjin ɗan adam a ɓangaren hagu daidai kan nononsa, ƙasan nononsa. Masarautarsa ita ce take kula da abin da ya shafi a raya salasalan jiki, wato cells na jiki kenan. Duk wata madda cells ko cells na jiki da ike da rai, to zuciya ce take da sarrafa wannan ran nasa, take ba shi wannan ran da yake da shi bisa yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma ita take samar da kurwa mai ba da ƙarfin zuciya, wato abin da Larabawa suke cewa ruhi hayawani. Sannan kuma ita ce take raba wa jiki jini da iska mai ɗauke da abubuwan da jiki yake buƙata, wato iskar da ake cewa oxygen. Sannan kuma ita take tsara ayyukan jiki, zuciya fa kenan. Sannan ita ce muhallin ƙuduri, a cikinta ake ƙudurta niyya da nufi. Ka ji fa. Idan aka zo magana akan ƙwaƙwalwa, wato aka zo akan magana akan zuciya kai, aka zo magana akan zuciya, za a ji mece ce ita. Mun shiga ilimin ƙalƙale a wannan lokacin za mu fece mu yi rawa mu miƙe mu ga menene ayyukan ita zuciyar nan ne. Ku yi a hankali ku ci gaba da bin mu. Sai sarauniya ta biyu ita ce ƙwaƙwalwa, sarauniya ƙwaƙwalwa. Ita gaskiya ƙwaƙwalwa tana nan a ƙoƙon kan ɗan adam, tana cikin ƙoƙon ɗan adam, a nan Allah ya suturce ta. Ita ce mai kula da al'amuran motsi da jin taɓi. Daga cikin muhimman ayyukan ƙwaƙwalwa akwai abin da ya shafi wato samar da kurwa mai ba da ƙarfin rai ga jikin ɗan adam. Akwai fa ƙarfin rai ku gane, akwai kuma ƙarfin zuciya, akwai kuma ƙarfin hali. Alal misali, duka Bahaushe yana yin furuci da su, sai dai ba dole ne ya zama ya sunkuya ya san me yake faɗa ba. Amma za ka ji an ce mutum ba shi da ƙarfin zuciya wane. Ba ana nufin gudan zuciyarsa ba ta da ƙarfi ake nufi ba, a'a, ana nufin kurwarsa mai ba da ƙarfin zuciya. Za ka ji an ce mutum ba shi da ƙarfin rai, za ka ji an ce mutum ba shi da ƙarfin hali. To duka ku biyo mu za ku gane a cikin fito, za ku gane me ake nufi da wannan daga Allah Subhanahu wa ta'ala ya hukunta su. To ita ƙwaƙwalwa ita ke samar da kurwa mai ba da ƙarfin rai, Allah kenan. Ƙwaƙwalwa ita ce take ba da umarni da kuma karɓar saƙo da mai da martani nan take. Kar aika saƙo, ta karɓi saƙon da aka aiko daga sassan jiki, ta kuma mai da martani nan take. Buwaye gagara misali da yardar Allah. Kuma tana ƙulla alaƙa tsakanin kurwoyi, ma'ana ita ƙwaƙwalwa ita ke baiwa ruhi damar yin alaƙa da gangar jiki. Yayin da aka ce ƙwaƙwalwa ta samu matsala, to ruhi zai samu matsala wajen alaƙarsa da gangar jiki. Bayanin wannan yana nan tafe in Allah ya yarda a cikin ilimin fito, in mun zo ilimin fitan ƙalƙale in Allah ya yarda. Sannan ƙwaƙwalwa ita ce take ƙayyade ayyukan jiki. Duk wani aiki da jiki yake yi ita ce take ƙayyade shi, ta saita shi ya tafi daidai da tafi yanda jiki yake buƙata. Idan aka zo bayani akan ƙwaƙwalwa za ku yi mamaki ku ji yadda take wannan ayyuka nata. Ƙwaƙwalwa ita ke sa a ankara, a lura, a fahimta, a gane, a haddace, a riƙe, a kiyaye, duk aikinta ne fa. Muna zuwa kan wannan bayani in Allah ya yarda. Masarauta ta uku ita ce masarautar hanta. Hanta ita ce sarauniya, kuma hanta tana nan fa a tsakiyar cikin mutum, amma ta daga ɓangaren dama, ta fi yawa a ɓangaren dama. Tsakiyar cikin mutum take amma ta fi yawa a ɓangaren dama. Ita hanta tana daga cikin muhimman ayyukanta akwai samar da kurwa ta ɗabi'a, ruhi ɗabi'i kenan. Kurwa ta ɗabi'a ita aka ɗora wa alhakin ciyar da jiki. Saboda haka hanta ita ce take aikin niƙaƙe bayan da kayan ciki suka gama narkar da abinci, to ita take karɓa ta niƙaƙa abinci. Sai ƙarfin wannan kurwa ya ɗauki wannan abinci, kamar yadda za a ji bayani dalla-dalla akan haka in Allah ya yarda nan gaba insha Allahu a cikin wannan fito, musamman aka zo fitan ƙalƙale. Haka dai abin yake. A taƙaice waɗannan guda uku su ne masarautun jiki. Wani zai yi mamaki ya ce to ina su ƙoda fa ya ba a sa ta ba, ina su a wasu mahaifa na ɓangaren mata, duk ya ba a yi bayanin su ba. To za mu ji bayanin su suma daki-daki a kansu idan an zo fitan kogo insha Allahu za mu ji matsayinsu. Yanzu dai mun ji masu mulki, mun ji masu hidima. Masu hidima su ne waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya su a jikinmu, ya sanya su a jikin gangar ɗan adam domin su yi wa waɗancan da muka lissafa masu mulki hidima, su yi musu aiki. Su ake kiransu ratayen shugabannin gaɓoɓin jiki. Suna taimakawa wa'ancan guda uku kenan. Ita zuciya ita ta mallaki duk wata majinaciya, duk wata jijiya ta jini da wacce za ta ɗauki jini ta tafi ta kai shi cikin jiki ta rarraba shi, to zuciya ta mallaki wannan ɓangaren. Kowace irin majinaciya ce. Saboda haka wannan majinaciyar zuciya fa take wa aiki fa. Leburan zuciya ce. Ƙwaƙwalwa ita kuma ta mallaki duk wata jijiya ko duk wani waɗari na laka da ‘ya'yanta. Ita kuma ita mallaki masu kai saƙo na motsi ko na jin taɓi da sauran ayyuka na jikin mutum an taɓa ka ka ji, duk da wannan take aiki. Saboda haka da wannan jijiyoyin ita suke wa aiki. Saboda haka na zuciya muna ce musu majinatai. Akwai masu bugawa da kuma waɗanda ba masu bugawa ba. Na ƙwaƙwalwa muna ce musu jijiyoyin bazabura da jan taɓi. Bayani zai zo kansu in Allah ya yarda, in Allah ya yarda a cikin fito na ƙalƙale. Bayan wannan akwai hanta. Ita kuma hanta ita ce take mallake da wasu jijiyoyi da ake kiransu masariƙa. Masariƙa ɗin nan Turawa suna kiransu roots of mesentery. To ita ke riƙe da wannan mamallakar. Su ne jijiyoyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya a jikin kayan mutum Domin su zuƙe abincin da kayan ciki suka narka, su tura shi cikin hanta domin ta niƙaƙa shi ita hanta. Sannan ita take kula da jijiyoyin da suke ɗaukan niƙakakken abinci su tura shi zuwa cikin zuciya domin a kai shi ya ɗauko oxygen, iskar oxygen ya dawo cikin jiki. Bayani a cikin ilimin ƙalƙale zai zo, za a gane me nake nufi in Allah ya yarda. Abubuwan da yawa, masu sauraro, ya kamata mu tsaya a nan. Kar ku manta kuna tare da Dr. Muhammad daga cibiyar Fadimatu Islamic Herbal Center da ke Kano, Najeriya. Insha Allahu za mu ɗora nan gaba. Ne muku fatan alheri.